Duk wani musulmi, in dai musulmi ne shi, ko dan bid'a ne, in bai rida ba bi sallah ya halatta. Wanda shi na gidan Ahlus sunna wal jama'a. An binci wannan. Amma in za mu zaɓi liman, za mu tace mai aƙida ke kyamsa shi liman. Amma idan ka zo ka tadda ana yin sallah a masallaci, ila arasa sallah, mutanen sallah kama ka tambaya, tambaya ma biɗa ne wannan abu. Zai ce mutum na Ahlus sunna ne ko dan biɗa ne shi? A'a, tambayan ma biɗa ne. Karka tambaya, ka bi sallah. Ko irin masallatan na kan hanya wajen tafiya, masallacin matafiya, zangon matafiya misali kenan ko, ka bi kowa sallah. In ga ana sallah, ka bi sallah. Ka tsaya kana tambaya ko kin yin sallah a bayansu da cewa baka san aqidar ba, dan biɗa ne kai. Wanda Ibn Taymiyyah ya faɗa bayani a cikin Majmu'ul Fatawa. An bin wannan ko? Amma masallaci na Ahlus sunna, in zamu zaɓi liman, zamu zaɓi Ahlus sunna mai aqida ingantacca. Sannan kuma a gari irin wannan wanda ke masallatan Ahlus sunna suna da yawa, ka iya sallah a masallacin Ahlus sunna, ka je ka sallah masallacin yan biɗa, wannan ka aikata abin da ke haramu, amma sallan ka tayi. An ban janna ko? Sai suka ce sai dai akwai wata maslaha da yake gani in ka yi ce masallacin yan biɗa din za su baka dama ka tashi ka mushi wa'azi, ka yi wa'azi akan biɗa su idan su gyara, to na babu laifi a wannan lokaci. An ban jannan to ne sai ce illa an yakuna jahmiyan, sai in jahmi ne shi. Wasu ma suna ƙara arrafid, kamar da zo a cikin kitab tauhid, da rafida da jahmiya akwai da yawa daga cikin magabata sun ɗauke su ba su daga cikin ummatul ijaba, ba su daga cikin wannan ƙungiyoyin nan guda 73, suna cikin kharijin wannan ani umma ɗin, kafirai ne su koyi tsantsan su. Da suka ce ba abun sallah, ba a cin yankansu, ba a auren matansu da abin da ya kama da wannan.